نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 244 a karatun da muke gabatarwa littafin al-Imam al-Bukhari mai suna Al-Adabul Mufrad. Allah maɗaukake masa rahama. Za mu ƙoƙarin gabatar da sharhi akan hadisi na 1023 zuwa hadisi na 1035 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan gaisuwar al'ada, matsayin gaisuwa ta al'ada. Babi na 470, al-Imam Bukhari ya ce babu taslimi alal amir, babi game da sallama ga shugaba. Al'amiru shine shugaba. حدثنا عبد الغفار بن داود الحراني قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن القاري عن موسى بن عقبة القرشي. موسى بن عقبة yana daga cikin ƙananan tabi'ai waɗanda suka ga ragowar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An Ibn Shihabin, ya karbo hadisin daga al-Imam Zuhri. Al-Imam Zuhri shine Ibn Shihab. Al-Imam Zuhri ya ba da labari anna Umar ibn Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz yana cikin shugabanni da aka yi masu adalci. Allah madaukake masa rahama. Yana cikin shugabanni da aka yi a ƙarƙashin daular Banu Umayya, kuma yana cikin jikokin Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. A lokacin da Umar bin Abdul Aziz yake shugabanci, ya shugabanci musulman duniya gaba ɗaya. Sa'ala Ababakari ibn Sulaiman bin Abi Hathma, ya tambayi wani malami da ake kiransa Abubakar bin Sulaiman bin Abi Hathma, ya masa tambaya, ya ce masa lima kana Abubakarin yaktubu, ko ka san dalilin da ya sa Sayyiduna Abubakar as-Siddiq, Allah ya kara masa yarda, a lokacin da Sayyiduna Abubakar yake shugabanci, idan zai rubuta takarda, Sayyiduna Abubakar sai ya ce min Abi Bakarin khalifati Rasulillah, wannan takarda daga Abubakar ne halifar manzon Allah. Thumma kana Umaru, sannan Sayyiduna Umar bin Khattab bayan rasuwar Sayyiduna Abubakar as-Siddiq Yaktubu ba'dahu, shi kuma sai yana rubuta takarda Sayyidina Umar, min Umar bin al-Khattab khalifati Abi Bakrin. Wannan takarda ta fito ne daga wajen Umar dan al-Khattab, khalifar Abubakarin as-Siddiq, Allah ya kara musu yarda. Kaga shi Sayyidina Abubakar idan zai rubuta takarda sai ya ce min Abi Bakrin khalifati Rasulillah. Shi Sayyidina Abubakar halifar manzon Allah ne. Sayyidina Umar fa ba halifar manzon Allah ba ne. Shine sai ya ce khalifati Abi Bakrin, min Umar bin al-Khattab khalifati Abi Bakrin. Wannan wasiƙa daga Umar ɗan al-Khattab ne, halifar Sayyiduna Abubakar. Kaga shi Sayyiduna Abubakar halifar manzon Allah, amma Sayyiduna Umar fa halifar Sayyiduna Abubakar, Allah ya ƙara musu yarda. To shi wannan shugaba Umar bin Abdulaziz yake tambaya, man awwalu man kataba amiran mu'minin? Waye mutum na farko da ya rubuta shine shugaban muminai? Waye wanda ya fara rubuta wannan laƙabi na shugaban muminai? Faƙala, to shi wanda ake tambaya ɗin, shi malamin da ake tambaya shine Abubakar bin Suleiman bin Abi Hathma. Sai ya ce haddasatni jaddati Ashifa'u, kakana ita ce Ashifa'u ta bani labari. Kakansa sahabiya ce, kakarsa sahabiya ce. Wa kanat min al-muhajirati al-uwali, tana cikin waɗanda suka hijira na farko a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunanta Ashifa'u, ta daɗe da musulunta. To shine shi wannan malami yake ba da labari, ya ce kakarsa ta ba shi labari. Wa kana Umar ibn al-Khattabi, kuma Sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, idza huwa dakhala suqa, idan ya shiga kasuwar Madina, dakhala alaiha, yana shigowa wajenta. Kata ita wannan matar Ashifa'u ana kiranta Ashifa'u bintu Abdullah al-Qurashiyya, min nisa'i Quraish allati sahibna Rasulullah, tana cikin matan Qurayshawa waɗanda sun sahibci manzon Allah. Ta daɗe da musulunta, tana daga cikin waɗanda suka fara musulunta, Allah ya ƙara mata yarda. To kuma ta yi hijira ta dawo Madina. Idan ka dubi Kitabul Isti'ab na Ibn Abdul Barri, littafin tarihinsa, ya yi tarjamata, shine tarjama ta 3395. Ahmad bin Salih al-Misri daga cikin malaman tarihi na cewa ismuha Laila, asalin sunan Ashifa'u ana kiranta Laila, asalin sunanta Laila. Wa galaba alaiha Shifa, amma daga baya sai wannan sunan ya rinjaye ta, sai ana kiranta Ashifa'u. Wato kaga kenan ba asalin sunanta ba ne Ashifa, asalin sunanta Laila. Kuma babu shakka tana cikin waɗanda suka musulunta qabla hijratin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tun kafin manzon Allah ya hijira daga Makka ya koma Madina. Kuma ta yi mubaya'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tana cikin matan da suka fara mubaya'a ga manzon Allah. Wa min uqala'in nisa'i wa fudala'ihin. Malaman tarihi suka ce ita wannan matar Ashifa'u tana cikin mata masu hankali, tana cikin mata masu daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama ta ƙwarai. Daga cikin abin da yake nuna girmama wanda Annabi yake mata, ya atiha wa ya ƙilo inda hafi baitiha, yakan zo gidanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ma yakan yi baccin rana a gidan. Wa kana yazuruha fi baitiha wa yaqilu indaha, manzon Allah yakan ziyarce ta. To saboda haka ittakhadha lahu firashan musamman, ta sayo mar shimfiɗa wanda babu mai hawa kan shimfiɗan sai manzon Allah. Wa izaran yana mufiya, sannan da mayafi, ta sai mayafi, ta sai shimfiɗa musamman ta aje saboda manzon Allah. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya rasu, manzon Allah da ya rasu, wannan shimfiɗan da wannan mayafin ya kasance sai ɗanta ya ɗauka.
Ɗanta ya ɗauka, shi ne ake kira Suleiman bin Abi Hafma. Ya ɗauki wannan shimfiɗa hatta akhadahu minhu Marwan bin al-Hakam. A lokacin da Marwan bin al-Hakam yake shugaba, ya karɓe wannan, saboda mutane suna fatan su samu wani abu wanda mallakar manzon Allah ne, saboda su samu albarkan da yake tare da shi. Da ya ji labari akwai shimfiɗar manzon Allah a wurin ɗanta da kuma mayafinsa, ya je karɓe. To Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka yana daraja ta, domin tun a zamanin da tana da ilimi, ita mai ilimi ce, domin a farkon musulunci waɗanda ke iya karatu da rubutu ba su da yawa. To wannan matar tana cikin waɗanda suke da ilimi, ta iya rubutu, ta iya karatu tuntuni. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, allimi Hafsata ruqyatan namla kama allamti hal kitaba, yanda kike koya ma Hafsa rubutu. Kaga tana zuwa gidan manzon Allah tana koya wa matar Annabi Hafsa, yar Sayyiduna Umar, tana koya mata rubutu da karatu. Sai manzon Allah ya ce ki koya mata kuma yanda ake yin tofi. Ta iya tofi ita wannan matar. Hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 428. Ita Ashifa'u, Allah Maɗaukaki ya bata ilimi, tana da ilimi tun tuni, tun kafin musulunta ta, kuma ta iya tofi tun kafin zuwan manzon Allah. Akwai waɗanda Allah Maɗaukaki ya musu baiwa suna tofi, to ita wannan matar tana ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam musamman ya ba ta gida a garin Madina, ya mata kyautar gida inda alhakkakin bil Madina, inda masaka suke a cikin kasuwa gefen masaka. Fa nazalat ma ibniha Suleiman. Saboda haka da ita da ɗanta Suleiman suna zama a wannan gidan. Kanat tarqi fil jahiliya. A lokacin da ta yi hijira ta zo Madina, wanda tuntuni dama ta yi wa Annabi mubaya'a tun suna garin Makka. To da Allah ya nufe ta da yin hijira, da ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulallah, inni kuntu arqi bi ruqal jahiliya, ni Allah ya taimaka min in na iya tofi. Ta ce, to amma tofin da nake irin na jahiliya ne. Wa qad aradtu an a'ridaha alayka, ina so in nuna maka yadda nake tofin, idan akwai gyara to, in babu gyara in ci gaba da yi. Tana yin tofi kuma ana samun sauƙi. Wannan dalilin yasa mutane ke kiranta Ashifa'u, ta samu wannan inkiya, wato ana samun waraka ta dalilin tofinta. Amma asalin sunanta Laila, kamar yadda ya zo a cikin littafin tarihi. To sai manzon Allah ya ce mata, a'ridiha alayya, na'am, ki nuna min. Kuma babu shakka Annabi lokacin yana garin Madina ya ce duk mutumin da yake tofi ya zo ya nuna mara, duk mutumin da yake wani tofi to ya zo ya karanta masa. Idan wannan ya karanta tofinsa, sai manzon Allah ya ce, a wannan shirka ne, kar ka ci gaba, ka daina. In wannan ya karanta tofin ya daidai, ce je ka ci gaba. Fa'aradatha alai, da ta nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda take yin tofin, sai manzon Allah ya ce ki koya ma Hafsa ma wannan tofin. To kaga kenan tofinta yana da kyau, tofinta yana da kyau. Yana cewa irqi biha wa allimiha Hafsa, ki ci gaba da yin tofinki, wannan tofin babu laifi, ki koya wa matata ma wannan tofin, ita ce Hafsa. Tofinta bai da matsala. Tana cewa bismillahi ta'awuzan min afwahiha fala tadurru ahadan allahumma kshifil ba'sa rabban nasi. Shikenan, kaga duk kalmomin babu wata kalma da ta saba ma ka'ida, babu wata kalma da ta saba ma ka'ida. Kuma cikin kalmominta ba akwai roƙon Allah, Allahumma kshifil ba'sa rabban nasi. Ta roƙi Allah kuma ta yi tawassuli da siffar Allah. To kaga sai ya dace da ma'aunin addu'a a sunnar Manzon Allah. Fakana tarka biha ala udi kurkumin sab'a marratin, za ta samu kaman ice na tsamiya, icen tsamiya shi ake kira kurkum. Idan ta karyo za ta yi tofin a jikinsa sau 7. To sannan sai ta nemi duwatsu sai ta niƙa, ta kwankwatsa wannan icen har sai ya narke. To sai ta shafa mutum a ciwo, cikin ikon Allah sai ya warke.
Wannan shi yake nuna cewar ba lallai ba ne tofinka ya kasance asali na manzon Allah. Idan kana da wani tsarin tofi da kake yi, matuƙar tofin bai saba ma ka'idar shari'a ba, halal ne. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. In ka dubi sharhu Zarqani alal Muwatta, da yake al-Imam Zarqani yana sharhin Muwatta ta al-Imam Malik, wannan hadisin da muke karantawan yana littafin Muwatta. Ya zo ta bayanin da al-Imam Malik ya kawo, inda yake bayani game da asalin tarihin sallar tarawihi, asalin tarihinsa a littafin Muwatta. An Malikin anna Umar ibn al-Khattabi, shi Sayyidina Umar a lokacin da yake shugabanci, ɗanta Suleiman bin Abi Hathma mahaddacin Alƙur'ani ne. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya naɗa shi limamin sallan tarawihi, yana limancin sallar tarawihi, Suleiman bin Abi Hathma. To akwai ranar da Sayyidina Umar ya fito bayan sallar asubahi, wa anna Umar Ibn al-Khattab gada ila suqi, da sassafe tafi kasuwa, kuma gidan ita wannan matar Ashifa da ɗanta Suleiman bin Abi Hathma yana kasuwar Madina. Maskanu Suleiman baina suqi wal masjidin Nabawi, gidan yana tsakanin kasuwa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da shi Sayyidina Umar ya taho, yake tambayar mahaifiyar, ita ce Ashifa'u Ummu Suleiman, ya ce mata: "Lam ara Suleiman fi subhi, ban ga ɗanki ba a sallar asuba." Wata Ramadan ne, a watan Ramadan. Wannan ya nuna maka Sayyidina Umar yana sa lura ga wanda bai zo sallah ba. Sayyidina Umar bai ga ɗanta ba a sallar asuba, ya tambaye ta, sai ta ce: "Innahu ba ta yi salli, ai kwana suka yi suna sallah." Tarawihi kenan, qiyamul layl, aka dinga sallan dare. To da aka zo sallar asuba, fa galabatu ainahu, sai idanunsa suka fi ƙarfinsa, sai bacci ya share shi. Ya kwana yana nafila, ya rasa farilla. Shine sai Sayyidina Umar ya ce: "Li an ashhada salata subhi fil jama'a, ni dai akan in halarci sallar asuba a jam'i, ahabbu ilayya min an aquma laylatan, ya fi mun a ce na kwan dare ina sallah." Ka samu sallar asuba a jam'i ya fi mutumin da ya kwana yana sallah, saboda sallar asuba farilla ce. To wannan matar ita ce Ashifa'u, sannan ɗanta shine Suleiman bin Abi Hathma, jikanta shine Abubakar. To jikan nata ne Umar bin Abdulaziz yake tambayan shi, sai jikan yake cewa: "Kakana Ashifa'u ta bani labari, ga labarin da ta bani." Qalat, ta ce, mu ci gaba. Kataba Umar Ibn al-Khattab ila amil Iraqaini. Sayyidina Umar ya aika ma gwamnansa na yankin Iraq. Idan aka ce al-Iraqain, ana nufin dama can Iraki manyan birane biyu suka hada ta, da Kufa da Albasra. Shi yasa ake kira Iraƙoƙi biyu, Iraki biyu, gwamna ɗaya ne a lokacin, saboda ya hada da yankin Kufa da kuma yankin Albasra. Sayyidina Umar ya aika masa takarda, ya aika ma gwamna lokacin Sayyidina Umar yana shugaba, Allah ya kara masa yarda. Ya ce masa: "Ani ba'ath ilayya, ka aiko min, bi rajulaini jaldaini nabilaini, ka aiko min mutane biyu ƙarfafa masu hankali." Jaldaini yana nufin ƙarfafa, nabilaini yana nufin masu hankali. As'aluhuma, ina so zan musu tambaya, anil Iraq, game da ƙasar Iraki gaba ɗayanta, wa ahali, da mutanen ƙasar Iraq. Ka aiko min mutane biyu daga asalin mazaunan Iraq masu hankali. Sai na Umar ya ce ina so in musu tambaya game da ƙasan. Ku duba yadda sai na Umar yake shugabanci, wato yana son ya san halayen mutanen Iraq, ya san yanayin ƙasar gaba ɗayanta, tunda ƙasa ce da ta shigo musulunci daga baya. Fa ba'asa ilaihi sahibul Iraqain, sai shi gwamnan nasa, shi ne mai kulawa da yanki biyu ɗin, sai ya aika masa mutane guda biyu. Labidu bin Rabi'a, shi ne bi Labidu bin Rabi'a. Labidu bin Rabi'a ɗin nan sanannen mawaƙi ne a zamanin jahiliya, sanannen mawaƙi.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe shi da musulunta, sanannen mawaƙi ne. To sai ya zamanto yana zama a Kufa, yana Iraq. Shine mutum na farko. Wa Adi bin Hatim, da kuma Adi bin Hatim at-Ta'i. Adi bin Hatim shi ma shahararre ne tun a zamanin jahiliya, tun kafin bayyanar manzon Allah. Waɗannan mutane biyun duniya ta san su tun ma kafin zuwan musulunci. An riga an san su, mutane ne masu hankali, sanannu, shahararru. Don haka sai gwamna ya zaɓe su, sai ya tura masa na Umar. Faqadimal Madina, sai gashi sun iso Madina. Fa'anaka rahilataihima, sai suka durƙusar da raƙumansu bifina'il masjid, a farfajiyar masallacin Madina. Sun madakhalar masjida, sai suka shiga masallaci. Fawajada Amr ibn al-Asi, sai suka samu Amr bin al-Asi, shi ma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jarumin yaƙi. Suka shiga suka tarar da Amr bin al-Asi. Faƙala lahu, sai suka ce masa, ya Amru, ista'dil lana ala amirul mu'minina Umar, ka nema mana izini ga shugaban muminai Umar. Ka gani, su suka fara wannan lakabi, suka ce, ya Amru, ka nema mana izini a wajen shugaban muminai Umar. Fa wasaba Amrun, Amru da jin haka sai ya zabura. Bai taba je an kira wani da suna amirul muminin ba, sai gashi mutane biyu nan sun kira Umar da wannan lakabi. Kaga wannan shi ya nuna Sayyidina Umar da ya ce a nemo masu hankali, baya ga hankali kuma akwai ilimi da hikima. Su suka fara ayyana amirul mu'minin a tarihi gaba ɗaya. Suka ce Amr bin al-As, ka nema mana izini wajen shugaban muminai Umar. Amru yana ji, fa wasaba, sai ya zabura, fa da kala ala Umar, sai ya shiga wajen Sayyidina Umar. Fa kala, sai ya ce, assalamu alaika ya amiral mu'minin. Kaga shi dama da jin malakabin ya gamsu kawai, ya karɓa, ya ma gamsu. Da jin an kira Sayyidina Umar amiral mu'minin, abin ya masa. Saboda haka da ya zabura yana zuwa sai ya ce, assalamu alaika ya amiral muminin, aminci ya tabbata gare ka ya shugaban muminai. To sai na Umar bai taba jin wannan kalman ba. Fakala lahu Umar, sai Umar ya ce masa, ma badalaka fi hadal ismi, me ya nuna maka wannan suna, yabna al'asi? La takhrujanna mimma qulta, lallai ne sai ka fitar da hujja akan maganarka, inji Sayyidina Umar. Kala, sai ce, na'am, kware ko zan ba da hujja. Qadima Labid bin Rabi'a, Labid bin Rabi'a ya iso, wa Adi bin Hatim, da Adi bin Hatim sun iso daga Iraq. Faƙala li, sai suka ce min, ista'dil lana ala amirul muminin, ka nema mana izini mu ga shugaban muminai. Fakultu, ni kuma ina ji sai na ce, antuma wallahi asabtuma ismahu, ku ɗinnan wallahi kun dace da sunansa tsab. Wa innahu al-amir, shine shugaba, wa nahnu al-mu'minuna, kuma mu ne muminai. Fajar alkitabu min zalika al-yawm, saboda haka sai littafi ya gudanar da wannan tun daga wannan rana. Wato tun daga ranan shikenan kuma takarda in za a rubuta daga shugaban musulmai sai ya ce amirul mu'minin, tun daga rana. To wannan bayaninsa ya gabata a darasi na 18 na Sharhu Sunna, mun karanta wannan labari. Kuma hadisin yana al-Mustadrak, hadisi na 4536, a wancan riwaya ta al-Imam al-Hakim. Faqala Umar, Sayyidina Umar ya ce ma Amr bin al-Asi, rabbi ya'lam, Allah ya sani, la takhrujanna mimma qulta, lallai lallai sai ka ba da hujjar maganarka, in ji Sayyidina Umar. Shi kaga su sahabbai ba sa kyalewa, in kai wani abu sabo to fa sai an tambayi dalilinka, saboda Allah ya gama komi, sai ka faɗi hujja. Ƙala, sai ya ce, inna Labid ibn Rabi'a wa Adi ibn Abi Hatim qadima.
Da Labid bin Rabi'a da Adi bin Hatim sun iso. Faƙala li, da suka zo sai suka ce min ista'zin lana ya Amru ala amirul mu'minin. Suka ce min ya kai Amru, ka nema mana izinin ganin shugaban muminai. Fahuma wallahi asaba ismaka. Shine sai tabbatar masa yana Umar ya ce na rantse da Allah, mutane biyun nan da suka kira ka shugaban muminai sun dace da sunanka. Sai da ya rantse ma, ce na rantse da Allah sun dace da sunanka. Domin haka lokacin da suka faɗa, shi Amr bin al-As bai ma shakka ba. Suna kiran Sayyidina Umar amirul muminin, sai kawai ya gamsu ya tashi ya tafi, ba ma ja, kawai Umar shine amirul muminin. Sai ya sake tabbatar ma Sayyidina Umar a gabansa, nahnul mu'minuna wa anta amiruna, mu ne muminai kuma kai ne shugabanmu. Shine ce fama bihil kitabu. Saboda haka sai wasiƙa ta ci gaba da rubuta wannan laƙabi min yawma izin, daga wannan lokaci. To ita Ashifa'u ɗin ita ce kakar Abubakar bin Suleiman bin Abi Hafma. Wannan shine sababi na farko, amma malamai suna cewa, malaman tarihi suna cewa labarai kashi biyu ne, kuma duka Ibnu Abdulbarri ya kawo a Kitabul Isti'ab, yana mujallar na 7 da yake tarjama ta Al-Mughira bin Shu'ba. Al-Mughira bin Shu'ba ya ba da labari, ya ce jalasa Umaru yawma idhin yawman, wata rana sai na Umar yana majalisi, faƙala sai ya ce wallahi ma nadiri ma naqul. Shi kansa Sayyidina Umar shine tunaninsa ya kawo masa. Sayyidina Umar yana cewa to ni dai ba mu san me ya kamata mu ce ba. Abubakar dai khalifatu rasulillahi ne, babu shakka sayyidina Abubakar halifar manzon Allah ne. Fa hal min ismin, yana tambayan sahabbai ko akwai wanda yake ganin da wata suna da ta dace mu ringa amfani da ita bayan rasuwar sayyidina Abubakar. Kalu sai suka ce al'amir, shugaba mana. Kalu sai ce kulluhum amirun, kulluhum amir, ai kowa ma shugaba ne. Sai Al-Mughira bin Shu'ba ya ce a'a, kai shugaba ne, nahnul mu'minun, mu kuma mu'minai ne, wa anta amiruna. Saboda haka lakabinka shine anta amirul mu'minin, kai ne shugaban mu'minai. Sai na Umar ya ce wannan na gamsu, fa ana amirul mu'minin. Daga kan Sayyidina Umar aka fara wannan lakabi, babu shakka daga kan Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Kuma wannan lakabi ya samu yardan sahabban Annabi Muhammad gaba ɗayansu. Babu wani sahabi da ya yi jayayya da wannan lakabi da aka ba masa Sayyidina Umar. Saboda haka Sayyidina Umar yana rasuwa, Sayyidina Usman shi ma amirul muminin, Sayyidina Ali yana karɓan shugabanci ya zama amirul muminin. Hakanan zamanin Muawiya amirul muminin, inda aka samu shugaba na muminai, shugaban ƙasa gaba ɗaya sai a kira shi amirul muminin. Amma daga Sayyidina Umar aka samu farko. To muhimmin abu shine a wannan hadisi da muka karanta, abinda za ka gani shine lokacin da Amru bin al-Asi ya shiga wajen Sayyidina Umar, a lokacin da Amru bin al-Asi ya shiga wajen Sayyidina Umar, me ya fara ce masa? Ya ce assalamu alaika, sannan ya ce ya amiral mu'minin. Wannan shine babban abin lura. Wato musulunci bai hana a yi wata gaisuwa ta al'ada ba, amma dole ne a fara da wacce gaisuwar shari'a. Dole ne a fara da gaisuwa ta shari'a. Gaisuwar shari'a ita ce assalamu alaikum. Don haka a musulunci ba laifi ba ne don ka kira mutum excellency ko highness ko honorable da ire-iren waɗannan kalmomi. Amma me ake so ka fara da shi? Assalamu alaikum. Kaga kenan dole sai ka fara sallama kafin za ka kawo kalma ta girmamawa ga shugaba. Wannan kalma ta girmamawa ga shugaba idan ba ta saba ma shari'a ba, ba laifi ba ne. Shine muhimmin abin da ya sa ya kawo wannan labarin. Sai hadisi na gaba. حدثنا أبو اليمان شيني الحكم بن نافع البهراني قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري Shi ma wannan hadisin al-Imam Zuhri shine Ibn Shihab bin Abdullah al-Hudhali ya ce Ubaidullah ya bani labari, ƙala yana cewa qadima Mu'awiyatu hajjan, lokacin da Mu'awiya ya zama shugaba. Idan aka ce lokacin da Mu'awiya ya zama shugaban musulmai, kaga bayan khulafa'ur rashiduna kenan, bayan Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali. A lokacin ne duniya ta yi mubaya'a ga Mu'awiya ya zama shugaban musulmai gaba ɗaya. To ana nan sai ga Mu'awiya ya taho aikin hajji, hajjatahu ula wa huwa khalifa. Wannan shine hajjin Mu'awiya na farko yana matsayin shugaban musulmai, yana khalifa. Saboda Mu'awiya ya daɗe a shugabanci, ya daɗe a shugabanci tun zamanin Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Ya zamanto yana shugabanci a Syria. To kafin daga baya, bayan rasuwan Sayyiduna Ali, aka samu yarjejeniya tsakaninsa da Alhassan, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhassan ya bar masa shugabanci. Daga lokacin Mu'awiya ya zama shugaban musulmai gaba ɗaya ittifakan. To shine ya ce shekaran farko da Mu'awiya ya tafi aikin haji, fadakala alaihi Usman bin Hunayf al-Ansari. Usman bin Hunayf al-Ansari ya shigo wajensa, wato ya taho Madina kenan, ya biyo ta Madina kafin ya wuce Makka. Mutumin da ya fito daga Syria zai tafi Makka sai ya bi ta Madina. Mu'awiya, Allah ya kara masa yarda, ya bi ta Madina kafin ya wuce Makka zai tafi aikin haji. To sai ga Usman bin Hunayf al-Ansari ya shigo, ya shigo saboda gaida shugaban musulmai gaba ɗaya. Da ya shigo sai ya ce mar, assalamu alaika ayyuhal amiru wa rahmatullah. Aminci ya tabbata gare ka ya kai shugaba da kuma rahamar Allah. Aminci ya tabbata gare ka ya kai shugaba. Nan ma kaga ya fara sallama kafin ya kira shi shugaba. Fa ankaraha ahlu Sham, sai mutanen Sham suka kyamaci abin da ya faɗa, wato lakabin da ya kira Mu'awiya da shi ba su ji daɗi ba. Fadawa kenan na kusa, muƙarraban Mu'awiya, makusantansa, ba su ji daɗin wato kiran da aka yi wa Mu'awiya ayyuhal amiru ba. Sai suka ce, man hadal munafik, waye wannan munafikin, alladhi yuqassiru bi tahiyyati amirul mu'minin, waye wannan munafikin da ya gajarta gaisuwa ga shugaban muminai? To kaji sai na Umar fa zamanin sa ma aka fara amirul muminina, amirul muminin. To wai laifinsa don me zai kira shugaban ƙasa al'amir maimakon amirul mu'minin? Kaga ya rage kenan. Idan ya rage akwai raini. To don menene zai rage wannan lakabi maimakon amirul mumin? Kaga da kamata ya ce assalamu alaika ayyuhal, ya ce amirul mu'minin, sannan wa rahmatullahi wa barakatu, sai ya ce assalamu alaika ayyuhal amir. Wai don me ya faɗi haka? To dama yana ciki yana zaune, fa baraka Usmanu ala rukubati, sai shi Usman bin Hunayf sai ya durƙusa akan gwiwoyinsa. Sun makala sai ya ce, ya amiral muminin, ya shugaban muminai, inna ha'ula'i, waɗannan mutane na kusa da kai, an karu alayya, sun kyamaci wani abu da na yi, amran, wanda kuma al'amari ne, an ta'alamu bihi minhum, kai kafi su sanin gaskiyansa. Yake faɗa, ya ce su bu sani ba, amma kai ka sani abinda na aikata su ba su ji daɗin shi ba, amma kai ka sani gaskiya ne, kafi su sani. Sai ya ce to wallahi fa wallahi na rantse da Allah, laqad hayyaitu biha Ababakarin, wannan gaisuwa da na maka na yi ta ga Sayyiduna Abubakar wa Umar da Sayyiduna Usman, Umar wa Usman da Sayyiduna Usman, fama ankarahu minhum ahadun, babu wanda ya ƙi kalman nan da na faɗa. Shi sa ake cewa ba a mugun sarki sai mugun bafaji. To amma shi Muawiya bai sake makusantansa ba. Saboda haka yasa kake je ake cewa In baya ga khulafa'ur rashidun, babu mutum a doron duniya da ya iya shugabanci na ƙwarai kamar Muawiya. Wanda kawai ya fi su shine khulafa'ur rashidun, amma in ka ware su to babu wani mai mulki wanda za a yi har zuwa tashin kiyama wanda darajarsa ta kai ta Muawiya. Babu. Mutum ne mai basira kuma mai ilimi kuma sahabin manzon Allah. Faƙala Muawiya, sai Muawiya ya yi magana liman takallama min ahli Sham, waɗanda suka yi wannan maganar daga cikin mutanen Sham. Sai Muawiya ya ce musu ala rislikum, ku bi a hankali, in ji Muawiya. Kaga kenan yana tsawatar musu, ya ce ku bi a hankali, shi dan ala rislikum. Fa innahu qad kana ba'du ma yaqulu, don kuwa sashin abin da mutumin nan ya faɗa fa ya tabbata gaskiya ne, in ji Muawiya. Ya ce abin da wannan mutumin ya faɗa fa gaskiya ne. To shine sai ya ce walakin na ahla Sham qad haddasat fihi hadhihi alfitan, sai dai mutanen Sham sun riga sun kirkiro fitintinu wanda aka samu na rikici a tsakanin sahabbai. Kalu, sai suka ce mu dai duk da haka la tuqassir indana tahiyatu khalifatina. Mu dai duk da haka kar a rage tsawon gaisuwar shugabanmu. Ba mu yadda maimakon amirul muminina a ce mar al'amir, a'a, duk da haka mu ba mu yadda ba. Suka ce ba mu yadda ba. To shine Muawiya yake cewa fa inni ikhalukum, ni ina tsammani ku mutanen Madina, ya ahlal Madina, taqulun, ni ina tsammani kuna faɗa li'amili sadaqa, mai tara zakka ana kiransa ayyuhal amir, wanda za a wakilta shi je taro zakka ana kiran shi al'amir. Kaga Muawiya yana nufin cewa ku bi abin da muƙarraban nan suka faɗa, wato shi ma yana cewa kar a rage mar wannan lakabi, a kira shi amirul mu'mini. Babu shakka ya gaskanta abin da Usman bin Hunayf ya faɗa, amma duk da haka ya ce yana da kyau a bambanta shugaban ƙasa misali da gwamna ko da wani wanda aka tura shi shugabancin wani abu, leadership ya wato nan kaga shi shugaban ƙasa a bar shi da mai amirul muminin, amma idan gwamna ne ko wanda aka wakilta masa wani aiki sai a kira shi al'amir. In ji Muawiya ya ce a bar shi a haka, to kuma ya yi daidai. Yana kitabul musannaf yayin da ka dubi na Alhafiz Abdulrazak, yana mujallar na 10 shafin 390. Wannan shi ya nuna cewar ba laifi ba ne don an kira mutum al'amir, ba laifi ba ne kuma don an kira shi amirul mu'mini. Haddasana Abu Nu'aym, shine Alfadl bin Dukain at-Taimi, ya ce قال حدثنا سفيان الثوري عن محمد بن المنكدر عن جابر. Wannan kuma hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Jabir sahabin manzon Allah ne. To Jabir yana da zafi kuma Allah ya masa tsawon rai. Ya ce da kaltu alal Hajjaji, na shiga wajen Alhajjaji bin Yusuf, shi kuma wani kangararren mai mulki ne da aka yi a zamanin tabi'ai. Jabir ya ce da na shiga wajensa fama sallamtu alai, ban mai sallama ba. Jabir bai mishi sallama ba. Wannan yana ƙarƙashin wato ƙin sallama ga mutum saboda yana aikata wani laifi. Hadisin gaskiya ingantacce ne, wato ba laifi ba ne don mutum ya ƙi sallama ga wani a matsayin tsawatarwa, amma ka'idar ita ce idan zai tasiri. Idan babu tasiri ba amfanin mutum ya ƙi sallama ga mai laifi. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة، أبو عوانة شين الوضاح بن عبد الله اليشكري، عن مغيرة، مغيرة بن سلمة المخزومي، عن سماك بن سلمة الضبي، عن تميم بن حزلم الضبي قال تميم بن حزلم يتي إني لأذكر أول من سلم عليه، ni ina iya tuna farkon wanda ya yi sallama gare shi ga Almughira bin Shu'uba bil imrati Bil Kufa, duk lokacin da yake shugabanci a Kufa, ya ce kharaja al-Mughira bin Shu'ba. Al-Mughira bin Shu'ba a lokacin yana shugabanci, yana gwamna, ya fito min babin Rahba, min babin Rahaba, sunan ƙofa ne wanda yana Umdatul Qari, bayanin Alhafizul Aini a mujallar na 21 shafi na 192, ya ce arada bihi rahbata masjidil Kufa. Masallacin Kufa tana da wani babban haraba. To wannan ƙofar da take fitowa ta wannan babban haraban ita ce yake nufi da cewa babu rahba. Ar-rahbatul makanu wasi, wuri ne mai faɗi, wato akwai masallacin Juma'a, to sannan kuma yana da babban haraba. To ƙofar masallacin da take wannan babban haraban, Almugira bin Shu'ba yana matsayin gwamna, sai ya fito ta wannan ƙofa. Fafaja'ahu rajulun min Kinda, sai ga wani mutum daga kabilar Kinda kwatsam ya zo gabansa. Za'amu annahu, ya ce ana cewa shine Abu Qurratal Kindi. Shi wannan mutumin sai fasallama alai, sai ya sallama ga gwamna, shine Al-Mughira bin Shu'ba. Al-Mughira bin Shu'ba kuma sahabi manzon Allah ne. Faƙala, sai ya ce masa: "Assalamu alaika ayyuhal amiru wa rahmatullah." Sai ya ce ma sauran jama'a: "Assalamu alaikum." To kaga sallama biyu kenan. Sallama ta farko na gwamna, sallama ta biyu kuma fa na sauran mutane. "Assalamu alaika ayyuhal amiru wa rahmatullah." Sauran mutane fa: "Assalamu alaikum." To wannan shi gwamna bai ji daɗi ba, fakari hagu, gwamna sai ya kyamaci abin da mutumin ya yi. Fakala, sai ya ce: "Assalamu alaikum ayyuhal amiru wa rahmatullah." Ya ce: "Assalamu alaikum ayyuhal amir wa rahmatullah, assalamu alaikum." Wato gwamnan ya maimaita wannan kalma, sai ya ce masa: "Hal ana illa minhum? Shin ni bana cikinsu ne?" In ji gwamnan kenan. Wato don me aka ware min nawa sallamar daban? Idan an ce assalamu alaikum, ai duk mun shiga. To ya za a ware min nawa daban? Shine ce: "Hal ala inna minhu? Shin ni wani ne face daga cikin musulmai amla? Shin ina cikin su ko bana cikin su?" To amma shi wanda ya kawo hadisin, wanda ya karanta da wannan hadisin, wato Simaku bin Salama Tababbi, sai ya ce thumma aqarra biha ba'du, amma daga baya ya tabbatar da hakan. Daga baya gwamnan ya tabbatar da hakan, wato babu laifi dan ka zo ka ce assalamu alaika ayyuhal amir, maimakon ka yi sallamar ga mutane gaba ɗaya. Shi yasa al-Imam Bukhari ya yi masa babi, babu taslimi alal amir, babi game da sallama ga shugaba. Mutum ya yi sallama ga shugaba maimakon sauran mutane, wanda yana nuna ba laifi ba ne. Hadisi na gaba ya ce haddasana Muhammad, haka ne? Haddasana Muhammad قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا هيوة بن شريح. هيوة بن شريح shi ma wannan yana cikin manyan malamai da ake a zamanin farko. قال حدثني زياد بن أبيد بطن من همير. Yana nufin wato wata kabila ce daga yankin kabilan Alhimyar. Shi wannan malami Ziyad bin Ubaid qala dakalna ala Ruwaifi'in, ya ce mun taɓa shigowa wajen Ruwaifi'u, mun taɓa shigowa wajen Ruwaifi'u bin Sabitin al-Ansari al-Amir, shi ma shugaba ne, shugaba ne amma kwamanda na yaƙi. Ruwaifi'u bin Sabitin al-Ansari shugaba ne kuma sahabin manzon Allah ne, sahabi ne ya zamanto kwamanda. Su suka kai musulunci yankin Libya, gabacin Libya. Shi yasa ya ce wa kana amiran ala Antabulus. Antabulus sunan gari ne, yana gabas da Libya. To shi ne kamar kwamandan sojoji da suka kai yaƙi wannan wurin.
Faja'a rajulun fa sallama alai, sai wani mutum ya zo ya masa sallama, shi Ruwaifi'u, wa nahnu indahu, mu muna tare da shi. Faqala, ya ce, assalamu alaika ayyuhal amir, aminci ya tabbata gare ka ya kai shugaba. Faƙala lahu Ruwaifi'u, sai Ruwaifi'u ya ce masa, lau sallamta alaina laradadna alaika salama, da ka yi mana sallama da mun mayar maka. Walakin inna ma sallamta, amma sallamar da kai ka ce ga shugaba ne, ba tamu ba ce. In ji wannan kwamanda, kuma sahabi ne. Ce wannan sallama taka ba tamu ba ce, ka yi ne ma shugaba. Shi ko wannan shugaba shi ne Maslama bin Makhlad. Maslama bin Makhlad shi ne ainihin shugaban yankin Afirka a lokacin. Wa kana Maslama ala Misra, wato shi wannan Maslama bin Makhlad shi ne ainihin shugaban da yake kulawa da yankin Egypt gaba ɗaya. To shi ne da ya zo ya ce assalamu alaika ayyuhal amir, sai ce a to wancan kenan kake wa sallama, shi kuma yana Egypt, yana Misra. Sai ya ce izhab ilai, sai ka tafi Misra, in ka tafi falayarudda alaika salam, wannan sallaman da kai mana in ka je zai mayar maka, amma mu nan ba mu kaiwa ba. Kaga wannan sahabin yana nuna ba daidai ba ne. Ya za ka samu mutane a haɗe sai ka yi sallama ga shugaba kaɗai? Shi yana ganin kar a canza sallamar manzon Allah, assalamu alaikum. To inda ya ce assalamu alaikum ne da sun amsa, to amma tun da bai ce assalamu alaikum ba sai ya ce ba mu kake ba. Ƙala Ziyadu, sai Ziyadu ya ce wa kunna idza ji'ina, idan mun taho, fa sallamna, in za mu yi sallama, wa huwa fil majlisi, idan Ruwaifi'u yana majalisin, kulna sai mu ce assalamu alaikum, saboda mun san in mun ce assalamu alaika ayyuhal amir ba zai ma amsa ba. Hadisin isnadin sa yana da rauni. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. باب التسليم على النائم، babi game da sallama ga mai barci. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا سليمان بن المغيرة القيسي قال حدثنا ثابت بن أسلم البناني عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن المقداد بن الأسود. المقداد بن الأسود صحابي النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي يا كسنتي يجيء من الليل، يكن تهو ددري، فيسلم تسليما، sai annabi ya yi sallama. Ita wannan sallamar la yuqidhu na'iman wa yusmi'u al-yaqظan, sallamar ba ta farkar da wanda ke barci, kuma tana wato ana wanda ke farke yana jinta, wanda bai bacci ba yana jin wannan sallama. Ashe idan ka iso wurin da mutane wasu na bacci wasu ba su yi bacci ba, yana da kyau ka yi sallama, duk da cewar ba a so ka ɗaga murya saboda kada ka tada wanda yake bacci. Mun karanta hadisin a baya. Hadisin yana Adabuz Zifaf, hadisin 167. Sai babu hayyakallah, babi game da gaisuwar hayyakallah. Hayyakallahu, Allah ya baka tsawon rai, shine hayyakallah. Haka za ka samu a littafin Lisanul Arab, yana mujallar na 14 shafin 216. Hayyakallah da abuƙakallah duk ma'anarsu ɗaya. Idan aka ce hayyakallah, Allah ya barka da rai, Allah ya baka tsawon rai. Mallakakallah, hayyakallah bi sallama alaika, wato Allah ya kuɓutar da kai daga fitintunu ka samu tsawon rai. Wannan yana cikin gaisuwar jahiliya tun kafin zuwan Annabi Muhammad. Yana cikin gaisuwar jahiliya. حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي، عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان الثوري عن أبيه Sufyanu Sauri ya karɓo hadisin daga baban shi. Babansa shine Sa'id bin Masruq al-Thawri an Sha'bi, shi kuma ya karɓo daga al-Imam Sha'bi anna Umara, cewa Sayyiduna Umar qala li Adi bin Hatim, ya taba gaya ma Adi bin Hatim, hayyaka Allah, Allah ya baka tsawon rai, min ma'arifa, wato ta dalilin gane shi, saninsa. Wannan gaisuwar ba ta da kyau, tana daga cikin gaisuwar jahiliya. To malamai suna kyamata saboda ba ta da ma'ana. Da aka ce Allah ya baka tsawon rai, wannan addu'ar ba ta da ma'ana. Saboda haka sai tabi'ai, in ka dubi kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba yayi babi musamman yana bayanin a zamanin tabi'ai idan mutum ya ce hayyakallah, sai su karasa bil Islam, hayyakallah bil Islam. Idan an karasa to hayyakallahu ya yi ma'ana, amma idan ba a karasa ba, hayyakallahu shirme ne. Allah ya baka tsawon rai, mutum ya samu tsawon rai ba a addinin Musulunci ba, ai tsawon ransa bai yi amfani ba. Saboda haka yasa in dai zaka gaida mutum ka ce hayyakallah, yana da kyau ka kara da bil Islam. Idan ka kara da bil Islam babu laifi, ka dace da abin da salaf suke. Amma shi kadai hayyakallah yana daga cikin gaisuwar jahiliya wanda ba a so. To sannan ba daidai ba ne mutum ya fara wata gaisuwa ta al'ada kafin gaisuwar Musulunci, ba daidai ba ne. Duk waɗannan hadisai da muke karantawa za ka gani ana fara gabatar da sallama kafin wata kalmar girmamawa. Sai an fara da sallama sannan a kawo wata kalma ta girmamawa. Don haka Sheikh Salih Al-Fauzan a littafinsa Al-Muntaka min Fatawa, akwai littafinsa na fatawa, mujallar na 5, shafin 378, ya ce man istabdala tahiyyatal Islam bi tahiyyatin ukhra, idan mutum ya canza gaisuwar Musulunci da wata gaisuwa, ya ce fa hadha min al-jahli aw at-tahawun. Ɗayan biyu ne, ko dai mutum jahili ko mutum ya kasance ya raina gaisuwar Musulunci. Domin za ka gani har a yanzu za ka samu musulmi da in kun haɗu zai ce hayya kalla, maimakon assalamu alaikum sai ce hayya kalla. Sai ce to ɗayan biyu ne, ko dai jahilci. Idan bai san darajar sallama ba, mutum yana iya gabatar da wata kalma akan ta sallama, babu shakka. Saboda haka za ka ga akwai waɗanda ma ba su son ma sallama, su sun fi son in ka zo ka ce ina kwana, ina kwana, ina gajiya, ko barka da yini. Amma ka ce mai assalamu alaikum sai ga kamar raini ne. To kaga jahilci ne, saboda mun karanta albarkan da Allah ya zuba maka sallama. Allah ka samu dace da ita. To sai ya ce ko kuma raina albarkan da Allah ya masallama, shi yasa mutum ya canza da wata kalma. Wallazi yahmilu ba'd an-nasi ala haza imma jahlun minhum bil amri al-mashru' wa imma tahawunun wa adamu mubalatin. Ɗayan biyu ne. Idan ka ga mutum ya yi watsi da sallama yana amfani da wata kalma hayya kalla ko irinsu, to ko dai ya jahilci ainihin albarkan da Allah ya zuba masallama, ko kuma ya kasance rashin damuwa da abin da ya tabbata mai albarka. Wa kilahuma mazmum, lakin al-jahlu ahwan min at-tahawun. Amma idan aka ce mutum rashin sani ne, idan aka ce rashin sani ya sa mutum yake gabatar da wata kalma ta gaisuwa, gaisuwar al'ada akan gaisuwar Musulunci, idan rashin sani ne to yana da sauƙi, domin daga lokacin da ya sani zaka ga ya gyara. Li'anna al-jahila idza ullima yasiru ala tariqi sahih. Idan mutum bai sani ba, daga baya sai ya sani, to zaka ga ya gyara aikinsa. ولهذا ننصح إخواننا الذين اعتادوا على هذا. Shine sai malami ce don haka muna nasiha ga 'yan uwanmu waɗanda sun saba yin irin wannan. Idan ka haɗu da mutum sai ce maka hayya kalla, an yad'uhu an Yabda'u bi tahiyatul mashru'a. Abinda ya kamata shine ka fara gaisuwar shari'a awwalan. Ka fara gaisuwar shari'a, wato shine ka ce mutum assalamu alaikum. To sannan ka ce hayyaka Allah, wannan babu laifi. Ko ka ce ina kwana, amma kalmar farko ita ce assalamu alaikum kafin gaisuwar al'ada ta zo. Summa yahyau bima yunasibu min at-tahiyyatil ghairi mamnu'a. Babu laifi don kayi amfani da wata kalmar gaisuwa na al'ada, sharadi idan babu wani abin da ya saba ma shari'a a ciki. To kadhalika ila dakala ala ahadin aw ala shakhsin wa sallama alaihi salam al-mashru'. Haka nan idan mutum ya maka sallama, idan wani ya taho maka sallama, fa innal mujiba la yaktasiru ala qawlihi marhaban. Kamar misali kayi bako, bako yana shigowa sai ya ce assalamu alaikum, ce maraba da zuwa kawu. Kaga shi kawun ya fi ka sanin ma darajar sallama. Assalamu alaikum, me zaka fara cewa? Wa alaikumus salam. To sannan marhaban wa ahlan. Kaga kenan zaka fara amsawa, to sannan sai ka ce maraba lale, au hayyakallah, au ma ashbaha dhalika, fa inna dhalika la yujzi'uhu. Amma wanda aka ce masa assalamu alaikum sai ya ce maraba, to wannan bai isar mishi ba. Bal huwa asimun idza iktasara alai. Da zaran ka taƙaita ma wannan kalma, to ka samu laifi a wajen Allah, saboda mai da sallama wajibi ne. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Idan aka maka sallama, ka mayar da sallaman dole ne. Akwai labarin da Muhammad bin Ja'far bin Zubair ya bayar, wanda ke nuna maka a zamanin jahiliya Larabawa suna da nau'ukan gaisuwa daban-daban, suna da nau'ukan gaisuwan da suka saba da shi. To amma tun da musulunci ya zo sai ya share duka. Da musulunci ya zo sai ya taho mana da assalamu alaikum. Assalamu alaikum ɗin nan sai ya hau kan duk wata gaisuwa. Amma annabi bai hana yin su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana yin su ba. Don haka za mu karanta wasu hadisai a gaba, za ka gani. Sai dai abin da ake so shine mutum ya fara da su. Inda za ka yi laifi shine ka fara gaisuwar al'ada a kan gaisuwar shari'a, to nan mutum ya yi laifi. Misalinsa shine labarin Muhammad bin Ja'far bin Zubair da yake ba da labari bayan an gama yaƙin Badar. Yaƙin Badar shine yaƙin farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Ƙuraishawa. An kashe Ƙuraishawa, manyan Ƙuraishawa da yawan gaske. Wannan abu ya musu zafi, ya yi wa mutanen Makka zafi. Saboda haka sai akwai wani shaidani a garin Makka. Duk wanda ke Makka ya san shi da shaidanci, ana kiransa Umairu bin Wahbin Aljumahi. Taƙadari ne, kangararre ne na iyaka. Duk inda aka gan shi to an tabbata sharri ya zo. Duk wanda ya ga Umairu bin Wahbin, to da ka gan shi ka bar gurin, don bala'i ya zo gurin. To sai ya zauna da shi da Safwan bin Umayya. Safwan bin Umayya, an kashe babansa shine Umayya, babban mutum ne a garin Makka, shine wanda ke azabtar da Bilal. Allah ya kara masa yarda. Ba da musabi ahli Badrin min Quraishin min alhijr bi yasirin. An gama yaƙin Badar, an kashe manyan gari. Daga cikinsu akwai mahaifin Safwan shine Umayya, Umayya bin Khalaf. Don haka waɗannan mutane biyu suka zauna. Safwan bin Umayya mai kuɗi ne, shi kuma wannan takadarin Umairu bin Wahbin shaidani, shi kuma matalauci ne, bayi da kuɗi. To sun zauna a kusa da Ka'aba sai suna tattaunawa. Wa kana mimman yu'dhi Rasulullah wa ashabahu, yana daga cikin waɗanda suke cutar da annabi da sahabbai, shi wannan shaidanin. Wa kana ibn Wahb min Umayr fi asara min ashabi Badrin. To shi ma wannan takadarin akwai ɗansa da an kama fursuna a yaƙin Badar. Saboda haka ɗansa yana Madina, yana wajen musulmai. Shi kuma Safwan babansa an kashe a yaƙin Badar. Faƙala Umair bin Wahbin, Sadakta wallahi laula dainun alayya laysa indi qada'uhu wa iyali aksha alaihim ad-dai'a ba'di la rakibtu ila Muhammadin hatta aqtulahu. Suna zaune sai ya ce ma Safwan, ya ce masa wallahi in ba dan talaucin da ke tare da ni ba, in ba dan basussuka da ake bina da yawa ba, da na tafi Madina na kashe Muhammad. Shi wannan shaidani ya faɗa, fa inna li fihim illatan, yani ibni indahum asiran fi aidihim, ɗana na ciki na bayan yaƙin Badar gashi nan yana hannunsu a matsayin fursuna. To nan dama Safwan ya rasa yadda zai yi ya ga cewar ya ɗauki fansa tunda an kashe ubansa. To da jin wannan kalma sai Safwan bin Umayya ya ce alayya dainuka, in dai maganan basussuka da ake bi ne ai ba komi, zan biya maka basussuka duka, ana aqadihi anka wa iyaluka ma iyali, kuma kar ka damu ma da matarka da yaranka, zan ɗauke su in haɗa da nawa. Ma baƙu la nasa'uhum bi ajzin anhu, duk tsawon rayuwa ba za mu gaza ba ta wajen taimaka ma iyalanka in dai don wannan ne. Saboda haka in za ka ka kashe Muhammadu ba laifi, kaga shi dama abin da yake so kenan. Ka yadda ka ɗauke basussuka na, ya ce ai an gama, duk zan biya su. Abin da ya kamata kawai ka tafi Madina, je ka gama wannan aiki. To sai kuwa ya kamo hanya ya taho Madina, shi wannan shaidani. To da yake shaidani ne, an riga an san shi, idan ya shigo gari kowa zai sani. Yana shigowa Madina labari ya iso, sai na Umar ya ji labari, wuf, ya taho ya same shi. Sai na Umar ya taho ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, haza Umairu bin Wahabin, ga shaidanin Makka ya zo garin nan, ga shi nan a ƙofar masallaci ya ce yana son ya ganka, ga shi nan a ƙofar masallaci, kad ja'a mutawashshihan bi sayfi, kuma na ga ya taho da takobinsa a wuya. Sai manzon Allah ya ce fa adkhilhu, babu komai, bashi ya shigo. To dama sai na Umar yana so a ce a kore shi ko a kashe shi, da sai na Umar ya filla kansa. Manzon Allah ya ce ya shigo. To wannan abu bai yi sai na Umar daɗi ba. Saboda haka sai na Umar da ya fito, hatta akhadha bihi malatu sayfihi fi unuqihi falabbahu biha, igiyar da ya rataye takobin sai na Umar ya nannaɗe ya haɗa da wuyansa ya riƙe, ya ce to mu shiga. Kuma kafin masu shigan sai da sai na Umar ya kira wasu mutanen Madina, saboda mutanen Madina shi yasa ka ji ana kiransu al'ansar, sun fi zafi akan mutanen Makka, saboda alkawari suka yi za su ba da kariya ga manzon Allah kafin annabi ya hijira zuwa Madina. Don haka ina ana neman 'yan kundumbala, dama mutanen Madina ake nema, tun da dama akwai alkawari wurinsu. Sai na Umar ya zo ya same su, ya kira wasu ƙarfafa, ya ce udkhulu ala rasulillah, abin da nake so da ku, ku shiga ku zauna a gefen annabi. Fa ajlisu indahu, ya ce fajlisu indahu. Abinda ya sa na ce ku zauna gefen annabi, ba ku san wannan karen ba, ya kira shi kare. Wahdaru hazal kalba alai, wannan karen ni na san haɗarinsa, don haka fa innahu ghairu ma'mun, ba mutumin da za a amince da shi ba ne. Mun san ɗansa yana nan a hannun musulmai bayan an gama yaƙin Badar. Summa dakala ala rasulillah, to sannan sai ya shigo da Umair yana makure da shi, ya shigo da shi wajen manzon Allah. Wa Umaru akhidun bi himalati sayfi, sai na Umar yana riƙe da takobin ma, yana riƙe da abin nan kanta, ya riƙe kan takobin, gashi ya makure shi. Suna shigowa sai manzon Allah ya ce arsilhu ya Umar, ya Umar ka sake shi mana, ana riƙe da mutum haka kuma. Sai na Umar ya sake shi dai, yana nai kusa, tunda annabi ya ce a sake. To kuma annabi bai tsaya haka ba, sai ce udunu Umair, Umar ka matso mana, in ji manzon Allah. Idan Allah ya zama gatanka, duk wanda ya ƙi ka ya taɓe.
Saboda haka sai ya matso. Lokacin da ya matso kusa da manzon Allah, sai ya ce an imu sabahan, wato ku ni'imci safiya. Wannan ma tana cikin gaisuwar jahiliya. An imu sabahan, wato wannan safiya ta zama mai ni'ima a gurinku. Shine sai ya ce wa kanat tahiyyata ahlil jahiliyyati bainahum, wannan gaisuwa ce ta mutanen jahiliya. To da yawan nan gaisuwar sai manzon Allah ya ce qad akramana Allahu bi tahiyyatin khairin min tahiyyatika ya Umair. Allah ya daraja mu, ya ba mu wata kyautar gaisuwa, gaisuwar da tafi naka alkhairi ya kai Umair. Sai manzon Allah ya ce assalamu tahiyyatu ahlil jannati. Allah ya canza mana, ya ba mu assalam, ita ce gaisuwar 'yan aljanna. To wannan kalmar da annabi ya faɗa, kaga yana gwada cewa ba daidai ba ne ka yi wata gaisuwa kafin sallama, ba daidai ba ne ka yi wata gaisuwa na al'ada kafin sallama. To sai annabi ya ce ma ja'a bika, me ya kawo ka garin nan? Kala sai ya ce ji'tu li hadha al-asir alladhi fi aydikum fa ahsabuhu. Ɗana yana hannunku bayan an gama yaƙin Badar, abin da ya kawo ni kenan, ina fatan a bani shi. To sai manzon Allah ya ce fa ma balu sayfi unikika, idan ɗanka ne ya kawo ka garin nan, ya aka yi kuma karate takobi? Kala sai ya ce qabaha Allahu min suyufin, kai wannan takobin banza, fa hal agnat anna shay'a, akwai abin da ya mana ne? Ba da takobin muka yi faɗa da ku kuka ci nasara akan mu ba? Yana nuna takobin banza, me zai mun? Sai manzon Allah ya ce masa usduquni malladhi ji'ita lahu, ka faɗa min gaskiya, me ya kawo ka garin nan? Ya ce ma ji'tu illa li haza ya rasulullah, ni ba abin da ya kawo ni sai wannan maganan ɗana ne, na zo kawai a daidaita in tafi da abina. Sai manzon Allah ya ce a'a, ba gaskiya ba ne. Bal qa'atta anta wa Safwan bin Umayya fil Hijr, da kai da Safwan bin Umayya kun zauna a daidai alhijir a kusa da Ka'aba, fatazakartuma, kuna hira kuka tattauna ashabal qalib, manyan Makka waɗanda aka kashe, waɗanda aka zuba a rijiya a Badar min Quraishin. Fakulta, sai ka ce ma Safwan, laula dainun alayya, in ba dan bashin da ake bina ba, wa iyali, in ba dan iyalaina ba, la kharajtu hatta aqtula Muhammadan, da na fita sai na tafi Madina na kashe Muhammadu. Fatahammala Safwanu laka bidainika, sai Safwan bin Umayya ya ce na ɗauke nauyin basussukanka, wa iyalika, iyalanka ma na ɗauke nauyinsu, ala an taktulani, akan ka zo nan ka kashe ni. Sai manzon Allah ya ce wallahu ha'ilun bainaka wa baina zalika, kuma Allah zai shiga tsakaninka da hakan, ba za ka iya ba. Sai Umaru ya ce ashhadu annaka rasulullah, ce na shaida kai manzon Allah ne. Kaga shaidani ya zama kuma mutumin ƙwarai. Yace kad kunna ya rasulullah nukazzibuka, babu shakka mun daɗe muna ƙaryata ka, bima kunta ta'tina bihi min khabari sama, ka zo da labari daga sama mu ce ƙarya ne, wa ma yanzulu alayka min alwahyi, duk wannan tsawon lokaci da ɓatanci da sharri da muka yi maka, ban taɓa tabbatar da gaskiyarka ba sai yanzu. Ya ce dalili kuwa haza amrun lam yahdurhu illa ana wa Safwan, babu wanda yake gurin da muka yi maganan nan, mu biyu ne kacal, daga Safwanu sai ni. Fa wallahi, na rantse da Allah, inni la'alamu man anba'aka bihi, na san waye baka labari, babu wanda ya baka labari illa Allah, face Allah. Shine sai ya ce to alhamdulillah, Allah na gode ma, allazi hadani lil islam, Allah ya nufi zan yi tafiya musamman in taho garin nan, ashe na musulunta ne, tafiya ta ashe ta musulunta ne. Wa saƙani hadal masaka, ga wahalar da na sha a tafiyar, ka ga ikon Allah, ya yi tafiya da mummunan nufi, amma ƙarshen tafiyan Allah ya canza ya mai da ita hijira ga Allah, da yake Allah ya nufe shi da shiriya.
Summa shahida shahadat alhaq, sannan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yana gama dama Sayyidina Umar yana gefe, shi Sayyidina Umar yana jira a ba da dama ya buge shi. Sayyidina Umar ya ce faqihu akhakum, ku karantar da dan uwanku. Kaga kenan ya zama sahabi. Faqihu akhakum fi dinihi wa aqrihu alquran wa atliqu lahu asirahu. Manzo Allah ya ce ku koya masa alqur'ani, ku karantar da shi yadda ake sallah, yaron nashi ma ku sake shi. To sai ya dawo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, inni kuntu jahidan ala itfa'i nurillah, na dage na daɗe ina ƙoƙarin batar da hasken Allah, shadidal aza liman kana ala dinillah, ina tsananin cutar da duk wanda ya musulunta. Wa inni uhibbu an ta'zana li, abin da nake so da kai, idan ka banni wannan tunanin zai ta damuna, kamin izini in koma Makka. Kama kuntu udhi ashabaka fi dinihim, yanda da nake cutar da mutanen da suka musulunta, to haka zan yi ƙoƙari kuma in taimaka wa mutane su musulunta. To amma sai da yi ma annabi alkawari, don manzon Allah ya san shedancin kuma yanzu zai dawo ta wannan gefen. Ta duk wanda bai musulunta ba ya shiga uku a Makka. Shine sai ya ce ma annabi wala uzihim, na maka alkawari ba zan cutar da kowa ba, kama kuntu uzi ashabaka, yanda da nake cutar da sahabbai. Sai manzon Allah ya ce to inda za a zauna lafiya babu laifi. Wa azina lahu rasulullah falahika bi Makka. Saboda haka manzon Allah ya masa izini sai ya koma Makka. Shi ko Safwan, tun da Umairu ya bar garin Makka, in ya ga ayari sun taho sai ya kasa kunne, yana so zai ji Muhammadu dai kan ai kwana ya ƙare, saboda ya tura masharranci. Duk sa'ilin da ya ga wasu ayari to sai ya yi wannan, yana cewa abshiru bi waqatin nusikum waqata badr. Bayan sun yi wannan, Umairu ya kamo hanya ya taho Madina. Sai shi Safwan ya samu manyan garin Makka, ya ce musu albishirinku, ga abin da zai kwantar da hankalinku bayan ta'adin da aka yi muku a yaƙin Badar, ai Muhammadu kwanansa ya ƙare. To shiru shiru, yau ne za a ji labarin Muhammadu ya mutu? Babu labari. Tun yana kasa kunne sai ya zamanto yana fita bayan gari ma ya ɗaga ido ko zai hangi matafiya. Da waɗannan sun zo sai ya ce ina labarin Madina? Ce kai, musulunci sai ƙara faɗi yake, musulunci sai ƙara faɗi. Sai ya dawo, abin duk ya dame shi. Ana nan sai ga Umar ya dawo Madina. Umar ya dawo Madina kuma a matsayin musulmi. Kafin ma su haɗu labari ya bi gari, Umairu ya musulunta. Fahalafa Allah yukallimahu abadan, saboda ka yi rantse ba zai sake magana da shi ba har abada. Wala yanfa'uhu bi naf'in abadan, kuma da yake matalauci ne shi kuma mai kuɗi ne, ban sake baka ko kwabo. Wato ba zai sake taimakon shi ba. To kuma Umair da ya koma Maka ɗin haka ya dinga yada addinin musulunci. Fa aslama ala yadayhi nasun kasirun. Malaman tarihi suka ce mutanen da suka musulunta a hannunsa suna da ɗimbin yawa ta dalilin Umair. Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin yana al-Mu'jamul Kabir mursalan wa isnaduhu jayyidun. Sai mu je gaba, babi na marhaban. Ya wato babi na marhaba. Kalmar marhab, kalma ta marhaban tana daga cikin kalmomin gaisuwa na al'adar Larabawa tun kafin zuwa manzon Allah. Idan aka ce marhaban ana nufin ataita sa'atan wa ataita ahlan. Idan mutum ya ce maka marhaban yana nufin ka zo ga wanda zai karɓe ka. Shi yasa kaga ana faɗinsa ga baƙo. Idan baƙo ya zo sai a ce maraba. Maraba da Hausa ai Larabci ne. Marhaba, marhaban, wato ka zo ga wanda zai karɓe ka, ka zo ga inda za a baka, za a yalwata maka, ba za a ƙuntata maka ba. Asalin ma'anar marhaban kenan. To shine ya kawo hadisin. Haddasana Abu Nu'aym qala haddasana Zakariya qala haddasana Zakariya bin Abi Za'ida, yana cikin ƙananan tabi'ai, an Firas bin Yahya al-Mukattib an Amir bin Sharahil ash-Sha'bi Har yanzu dai hadisin al-Imam Sha'bi, sai dai yana caccanza sunayensa. Nan kuma sai kira da asalin sunan shine Amiru bin Sharahil an-Sha'bi, an Masruq, an Aisha. Hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Yi wannan hadisin mun karanta shi a baya akai akai. Mun karanta hadisi na 947. Aisha kalat ta ce akbalat Fatimatu tamshi, Fatima ta taho tana takawa, mishi ka anna mishiyataha mashiyun nabi, tafiyar ta kamar tafiyar manzon Allah. Saboda Fatima tana kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta tafiyansu iri ɗaya ne. Shine bayanin Aisha. Faƙala, sai Annabi ya ce marhaban bibnati, maraba da zuwar ‘yata. Sun ma'ajalasaha an yaminihi, sai manzon Allah ya zauna da ita ta damansa, au an shimalihi, ko ta hagunsa. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2948, yana Sahihul Bukhari, babu alamatin nubuwa, babu alamatin nubuwati fil Islam, hadisin 3623. Mun karanta hadisin. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam idan Fatima ta zo, Annabi yana girmama ta. Annabi yakan ce marhaban bibnati, maraba da zuwar yata. Bibnati kaga yana nuna ba laifi ba ne, duk da cewar ba kalmar sallama ba ce, amma Annabi ya faɗe ta. Wato wannan ya nuna babu laifi da an samu wannan kalma ta marhaban wa ahlan, ba laifi ba ne. Haddasana Abu Nu'aym, shine Al-Fadl bin Dukain, qala haddasana Sufyan as-Sawri an Abi Ishaq as-Sabi'i an Hani bin Hani an Aliyin radiyallahu anhu. Shi Hani bin Hani ɗin nan tabi'i ne wanda ya rawaito hadisin Sayyiduna Ali da yawa. Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya ce ista'adhana Ammarun ala nabi. Akwai lokacin da Ammar bin Yasir ya nemi izinin shigowa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa Arafa sautahu, Annabi ya gane muryar Ammar. Fa qala, sai Annabi ya ce marhaban bit tayyibil mutayyab, maraba da mai tsarki wanda aka tsarkake. Wannan inkiya da Annabi, laƙabi da Annabi ya gaya ma Ammar ya zamanto babban daraja. Saboda haka yasa Sayyidina Ali bai manta ba. Idan Annabi zai kira ka at-tayyibul mutayyib, babu shakka darajar ka ta kai makura. Yana cikin manaqibu Ammar, kamar yadda al-Imam Tirmidhi musamman yayi ma hadisin babi, babin da ke nuna darajar Ammar bin Yasir, kuma yana Sunan Ibn Majah. Nan ma al-Imam Ibn Majah haka yayi babi, babu fadli Ammar bin Yasir, an Hani bin Hani an Ali bin Abi Talib qala kuntu jalisan inda Nabi, wanda ya taho a Sunan Ibn Majah. Sayyidina Ali ya ce na kasance ina zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasta'zana Ammar ibn Yasir, sai Ammar ibn Yasir ya nemi izini. Faqala annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce i'idhanu lahu, kuma sa izini ya shigo, marhaban bitayyibil mutayyib, maraba da mai tsarki wanda aka tsarkake. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, mujallar na biyu, shafin 467. Sai babi na gaba, babu kaifa raddu salami, yaya ake mayar da sallama. حدثنا يحيى بن سليمان الأموي قال حدثني عبد الله بن وهب, شين أكي كرا ابن وهب, ba za ma a kira Abdullahi ɗin ba, Abdullahi ibn Wahbin al-Fihri. قال أخبرني حيوة بن شريح عن عقبة بن مسلم عن عبد الله بن عمرو. حديث عبد الله بن عمرو قال يتي بينما نحن جلوس عند النبي, أسائلين da muke zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato akwai lokacin da sahabbai suna zaune da manzon Allah, baina fi dhilli shajaratin, a inuwar wata bishiya, baina Makkata wal Madina, a tsakanin Makka da Madina. Iz jaa arabiyyun, sai ga wani balarabe ya taho, min ajlafin nasi, yana daga wato mafi Ƙarfin mutane, wa ashaddihim, mafi tsanani, ƙaƙƙarfa ne. Wani balaraban ƙauye ya zo ga annabi, faƙala, sai ya ce assalamu alaikum. Faƙalu, sai suka ce wa alaikumussalam. Hadisin ya inganta, wanda dai yana nuna yadda ake mayar da sallama. Maimakon assalamu alaikum, sai kai ma ka ce assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ce wa alaikumussalam. حدثنا حامد بن عمر حدثنا حامد بن عمر البكراوي قال حدثنا أبو عوانة، أبو عوانة شيني الوضاح بن عبد الله اليشكري، عن أبي جمرة نصر بن عمران الضبعي يتي سمعت ابن عباس، ناجي عبد الله بن عباس، إذا سلم عليه، إذا أن يمر سلم، يقول سي عبد الله بن عباس يتي وعليك ورحمة الله. Wannan ma ba laifi ba ne, ka ce wa alaikum salam ko wa alaika wa rahmatullah, ba laifi ba ne. Ƙala Abu Abdullah al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari shine Abu Abdullah, alkunya sakina da yake shine mai littafin. Al-Imam al-Bukhari ya ce wa qalat Qailatu, Qailatu bintu Makhrama al-Ambariya ta ba da labari, ta ce ƙala rajulun, wani mutum ya taɓa cewa assalamu alaika ya Rasulallah. Ƙala, sai manzon Allah ya ce wa alaika salamu wa rahmatullah, wa alaika salamu wa rahmatullah. Kaga an samu wa alaikum salam, an samu wa alaika wa rahmatullah, an samu wa alaika salamu wa rahmatullah. Shi ma hadisin yana da kyau, yana Muktasaru Shama'il Muhammadiyya, hadisi na 53. Sai hadisi na ƙarshe. حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي قال حدثنا سليمان بن المغيرة القيسي عن حميد بن هلال العدوي عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر، حديث أبو ذر الغفاري. قال أبو ذر الغفاري يتي أتيت النبي، na taɓa zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam hina faraga min salatihi, a lokacin da annabi ya gama sallah, fa kuntu awwala man hayyahu bi tahiyyatil islam, na kasance ni ne mutum na farko wanda ya gaida annabi da gaisuwar musulunci. Ni ne mutum na farko da na yi sallama ga manzon Allah. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaika wa rahmatullah. Kaga maimakon can wa alaika salamu wa rahmatullah, sai annabi ya ce wa alaika wa rahmatullah. Mimman anta, daga wace kabila ka fito? Kultu, sai nace min Gifar, daga kabilar Gifar. Shi yasa ka ana cewa Abu Zarrin al-Ghifari. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu fada'il sahaba, babi game da falalan sahabban annabi Muhammad. Wannan hadisin yana da tsawo kuma yana da fa'idoji masu yawa. Wato a ciki yana bayani ne game da farkon musulunci, farkon musulunci tun annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka. Abu Zar Gifari yana ba da labari, ya ce ya shigo garin Makka. Da ya shigo, dama mai kiwo ne, yana cikin makiyaya. Da ya taho Makka lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ana ɓatanci gare shi, ana ƙuntatawa musulmai. Shi ne ke ba da labari, yana kusa da Ka'aba, ja'a Rasulullah, sai ga annabi ya taho, hatta stalama alhajara wa tafa bil bait wa huwa wa sahibuhu. Annabi sai ya yi dawafi da shi da abokinsa Sayyidina Abubakar, su biyu. Sun masalla, bayan annabi ya yi dawafi sai ya salla nafila raka'a biyu. Falamma qada salatahu, a lokacin da annabi ya gama sallah, shine inda shi yake magana a nan. Lokacin da annabi ya gama sallah, shine Abu Zarr ya ce fa kuntu ana awwalu man hayyahu bi tahiyyati ahli al-islam, ni ne wanda na fara yin sallama ga annabi. Fa qultu, sai na ce assalamu alayka ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce wa alayka wa rahmatullah, kamar yadda ya zo ana haka ya zo a Sahihu Muslim. Sun makala, sai annabi ya ce man anta, waye kai? To anan ya ce mimman anta, daga wani kabila? Sai ce min Gifar. Lokacin da ya ce min Gifar, Fa ahwa bi yadihi fa ba asabi'ahu ala jabati, sai manzon Allah ya kama kansa. Da annabi ya kama kai haka, sai Abu Zar ya ce, fa qultu fi nafsi kariha anin tamaitu ila Gifar. Sai yana cewa, kai, dan me yasa na gaya marmani na fito daga Gifar? Gashi na faɗa, annabi bai so ma da ya ji magana ba. Wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya sa hannu a kansa ɗin nan, yana damuwa ne game da wahalar da Abu Zar da zai samu saboda ga kabila da ya fito. To sai annabi can ya ce masa, matakunta hahuna, tun yaushe kake nan garin? Qultu, sai na ce, kuntu hahuna munzu 30 baina lailatin wa yaumin, kwana 30 ne a garin Makka. Sai manzo Allah ya ce, fa man kana yut'imuka, wa yake baka abinci? Qultu, sai na ce, ma kana li ta'amun illa ma'u Zamzama, ba ni da wani abinci sai ruwan Zamzam. Abu Zar ya ce, fasa mintu hatta takassarat ukana batni, sai da na yi ƙiba. Ina ta ruwan Zamzam kawai yake sha kwana 30, in ji Abu Zar Gifari. Ya ce sai da na yi ƙiba ma. Wa ma ajidu ala kabidi sukhfata ju'in, yana cewa wallahi ban jin yunwa a tare da ni ko kaɗan. Yana faɗan haka sai manzon Allah ya ce, innaha mubaraka, innaha ta'amu tu'min, ai ruwa ne mai albarka. Sai manzon Allah ya ce ai ruwa ne mai, wato mai zama madadin abinci, ta'amu tu'min tushbi'u sharibaha ka ta'am. Wato annabi yana nufin inda zaka sha Zamzam, wannan ruwan zai ƙosar da kai tamfar abinci ka ci. Shi sa manzon Allah ya ce innaha ta'amu tu'min. Akwai riwayar da ya ce innaha mubaraka, ruwa ne mai albarka, innaha ta'amu tu'min wa shifa'u suqmin, abinci ne mai ƙosarwa kuma waraka ce mai, wato magani ne mai warkar da ciwo. A hadisin yana Sahihu Ibn Majah, yana Irwa'ul Ghalil, yana hadisi na 1123, haka nan Silsilatu Sahiha hadisi na 1056. Wannan yana cikin hadisai da suke nuna albarkan ruwan Zamzam. Idan ka sha shi, to da niyyar da ka sha Allah Maɗaukaki zai biya maka niyyar da ka sha. Kaga shi Abu Zar Gifari ya sha ruwan Zamzam a matsayin abinci, sai ya zama abinci gare shi. Kuma Ibnul Qayyim Jawziya ya tabbatar da wannan a littafin Zadul Ma'ad. Shi ma ya ce ya je Makka ya dogara da ruwan kuma Allah ya wadatar da shi. So babu shakka ruwa ne mai albarka a duk duniya, babu ruwa mai albarka kamar sa. To wannan yana cikin wato hadisai da suke nuna nau'uka na amsa sallama. Kamar Abdullahi bin Abbas ya ce wa alaika wa rahmatullah. Shi manzon Allah fa ya ce wa alaika salamu wa rahmatullah. Sannan mun karanta wa alaikumus salam, wa alaikumus salam. To sannan kuma ga yanda annabi ya amsa ma Abu Zar al-Ghifari, wa alaika, sai ya cire assalam, wa alaika wa rahmatullah. Duk wanda mutum yayi, wato ya dace da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.